Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shirin. A sabon shiri na ne yau, abin da zan yi bayani akai shine mallakar miji. Mallakar miji abu ne mai sauƙi, mallakar miji abu ne wanda ya fi komai sauƙi a cikin rayuwa. Amma ga mace da ta san abin da take yi, abu ne mai sauƙi kuma abu ne mai wuya. Idan kin san abin da kike yi, abu ne mai sauƙi. Idan baki san abin da kike yi bane, abu ne mai bala'in wuya wanda zaki ta fama ki ta kokuwa har ƙarshen rayuwarki ba ki taɓa gane ma wannan abun ba. Amma idan kin san abin da kike yi, ya kamata a ce kin gane cewa mijinki TV ne, ke kuma ke ke riƙe da remote ɗin. Idan baki san wa'annan abubuwan ba, za a sha wahala kuma ba za ki taɓa jin daɗin rayuwa ba. Musamman abubuwan da suke kawo matsaloli a gida, ki ga namiji baya son zama a gida, yana Allah Allah ya fita waje, ko ya cika neman mata, shine nan lungun, shine can lungu. Wani lokaci halin maza ne, wani lokaci kuma halin mu ne na mata. Kina zaune da mijinki a cikin gida, ba za ki gaya mishi kalamu masu daɗi ba, ba za ki dan mai kwarkwasa, ki dinga mai yauki, kina dan wani lallan kwashewa irin abubuwan nan namu na mata, kina gayu, kina me, kina nan gaki kina cikin gida, an auro ki da waje, mace ce mai kyau, amma an kawo ki cikin gida gaba ɗaya kin zo kin rikirkice. Wataƙila kina da wata riga ɗaya ko kuma riga da zani guda ɗaya wanda kullum shi kike sawa. Idan aka ganki kin wata kwalliya mai kyau sai zaki tafi anguwa. Akwai problem hajiya, akwai damuwa hajiya. Lokaci ne ya zo da lokaci na 'yan mata suna kashe ɗinkuna masu kyau, kuma matan aure dole ne ku shirya, ku yi ɗamara, ku ringa sake bulala. Amma wata zaka ga idan ka buɗe gaba ɗaya ɗinkinta duka dogon riga ne, shapeless dogon riga. An ji kuna son dogon riga, sai ki ɗinka irin waɗannan kayan nan, idan zaki fita waje sai ki sa su ki fita da su. Amma a cikin gida hajiya, dole ne ki tsane tsaf kamar shinkafa a cikin wuta. Ki tsane, ki haɗa kanki, ki tattara ɗan wandon nan ki dinga sa ma mijinki, kina ɗan kama kugun nan, yan t-shirt ɗin nan ki dinga sawa, yan show me your breast ɗin nan kina sa su, show me your back waye, show me your hips. Dole ne ki dinga sa wa'annan abubuwan saboda ke mata aure ce kuma kina da miji, dole ne ki dinga mishi kwalliya. Sannan a koyi kalamu masu daɗi. Babban matsalar da muke tare da shi shine ba ku iya magana da mazajen ku ba. Eh, a shinkafar nan ta ƙare, ka kawo kuɗi a siya. Ha, naman nan ya ƙare. Kama seriously, da gaske? Mijinki ki dinga magana da shi da murya mai taushi. Maza suna son shagwaba, maza suna son lallama. Namiji yana ji kaman ƙaramin yaro ne. Ku daina ma mazan ku magana kaman ɗan aikin gidanki. Ɗan aikin gidanki ya ki dinga bashi command a zauna lafiya tunda aiki yake miki. Amma na tabbatar miki da cewa idan kina ba ma mijinki command, wallahi za ki kasance cikin tashin hankali, saboda wallahi tallahi maza sarakai ne, kuma dole ne ki lallaɓe su in kina son abin da kike so. Idan ba ki lallaɓan su, akwai problem, saboda a lokacin da kike gaya mishi magana abin da kike so, a lokacin shi kuma zai ga ba zan yi ba. Amma idan kika same shi, kika iya kirari, kika iya dan magana ta soyayya, farko dan irin ki zo da kwalliyan ki, kin gane ai, ki ɗauko wanka hajiya ma malam, ki fesa turare mai lafiya, ki zo ki zauna kusa da mijinki. Irin wannan abubuwan, kin gane ai, masoyina, sweetheart, my love, ruhina, magana masu daɗi. A dan Allah baban wani, akwai abin da nake so. Da kin ga za a je action film, ki daka tsalle ki dawo comedy. Ko magana kika gaya mishi, idan kika ga cewa ran shi zai ɓaci, ya fara cewa, "Eh, ni ba na ce ba za yi kaza," menene, sai ce, "Habba habba, ya haƙuri mai, habba nawa, habba baban wance, in nawa ne baka meye me." Ki dinga ma mijinki kirari saboda ki kumbura mishi kai, ya san cewa wannan matata ce, tana so na kuma ba ta son bacin raina. Amma sai ku zauna a cikin gida, ku ɗauki kafa ɗaya ku ɗora akan ɗaya. Ba za ma ki gaya ma mijinki za ki je anguwa ba, wai sai ya fita, yana wajen aiki ko yana ofis ko yana kasuwa, yana can yana ta hidima, yana ta hayaniya, sai a buga mai waya. "Ah, hello, baban Mubarak, wallahi na manta ban gaya maka ba, ƙawata ta haihu, zan je suna." In ya ce ba za ki je ba, shikenan an samu problem. Ba za ki dafa abinci ba, ko kuma ranar ba ki gaya mai magana mai daɗi ba. Sannan kike so ke ya miki abin da ke so? A hajiya, da sake, akwai sake a cikin wannan shirin naki. Idan har kin ka kira shi, a ce kin manta din ma, baki tambaye shi zaki je anguwa ba, ko akwai abin da ke so baki tambaye shi ba, ya fita. Da farko in kika kira, za ki fara mai kirari: "My love, sweetheart, ya kasuwa, baban wance, mijina, Allah ya albarka, Allah buɗe." In ma yana cikin zafin kai ne, ki sauko da shi ya dawo daidai levels ɗin da kike so. Dan idan baki dawo da shi ba, za a samu problem, za a tafi action film. Kuma ba kiya so a tafi action film, saboda idan kuka takura musu, gaba ɗaya kamawa da wuta suke.
So namiji ɗan lallama ne, ko da yana cikin, ko da yayi zuciya, idan kika zo kina lallamin shi, kina gaya mai kalamu masu daɗi, da karan kanki zaki ga ya fara dariya, ce to ni me kike so da Allah, ni duk kin dame ni ma me ne? Amma sai ki tsaya kangar kamar sanda kuma ki ce wai ke kina son mijin ke miki abin da zai miki, ba zai taɓa miki ba. Saboda haka ku koyi kwalliya yayin da za ku yi magana da mazajen ku, sannan kuma ku koyi maganganu masu daɗi, ba wai sai a soyayya ba. Wata in tana tura ma mijinta text, irin lokacin ana waje kamun a yi aure, ana dan tura mai text ɗin soyayya, da ta shigo gida shikenan yana kama shi, text ɗin me zan yi da Allah, ko duk inda ya tafi zai dawo, zai dawo din, amma kuma ba za ki ji daɗi ba. Saboda haka kina son duk inda ya je din, ba wai sai ya zama mishi dole ya dawo gida shine zai dawo gida ba, a'a, saboda yana tunaninki, yana jin daɗin dawowa gida shine zai sa shi ya dawo gida. Saboda haka ku kula, namiji yana son lallaɓi, namiji yana son kalamai masu daɗi, kuma namiji yana son mace mai yanga. Ku daina zama ku ne mazaje a cikin gidanku, kina ba mu mijinki kuma ba zai yiwu ba. Dole sai kin zamo ke ce ƙaramin yarinya, shi shine mai gida, shine jagoran gida, shine sarki, kamun ki ji daɗin zama a gidanki. Wasu wai bayan kin riga kin auri mutum kina cikin gidan shi sai ki ce ah to ai mazan ne idan ina musu haka sai ya rena ni. Ha? Ya rena ki? Wannan magana ne bata toshe mun ƙwaƙwalwa take yi. Dole ya raina ki idan ke baki da tarbiyya, baki san yadda zaki zauna da shi ba, baki san yadda zaki faranta mishi rai ba, dole ya raina ki ya zama da ke banza. Amma idan kina iya ƙoƙarin ki, ke ma dole ne zai baki wani wuri na musamman. Zaki ji mutane suna cewa ta wannan matar shi ai ta mallake shi. Mallakan kenan iya rarrashi, iya magana, iya kirari. Kirari ba ga sarakai kaɗai ba ne, ga mazajen ku. Dole ne ku dinga gaya ma mazajen ku maganganu masu daɗi wanda za su dinga kwantar musu da hankali. Idan ba haka ba za a samu problem. Kuma mata da yawa inda suke samun problem kenan. Ba ka gaya mijinka magana mai daɗi ba, sai a shikenan sai ta tashi son wani. Wani ma ko yayi kwalliya, mijinta ya kwalliya zai fita, ba ta ce kai baby na kai kyau irin wannan abu. Duk lokacin da ta fara ce mishi kai wallahi kayan nan sun maka kyau, ya san akwai abin da take so. Ya kamata a ce koyaushe kina kan gaya masa maganganu masu daɗi, kina ƙoƙarin kwantar mishi da hankali. Idan ya dawo daga ofis ya zo ya ganki ƙanshi na tashi, kin sha kwalliya, kin samu kayanki masu lafiya kin sa, ba wai ya je ofis ya je a ɓata mishi rai ko yana kasuwa rana ta duke shi ya dawo cikin hayaniya, ya zo ya ganki ke ma ga kinan kin zama wata jagwal, wata tarkace da ke. Idan kina so ki mallaki mijinki, ki kasance mace mai iya kwalliya, ki kasance mace da ta iya magana. Idan har mijinki TV ne kuma kika riƙe remote a hannunki, hajiya kin san inda action film yake, kin san inda comedy yake. Da lokacin da kika ga kin faɗi wani magana kuna hira ya fara zazzare ido, ran shi zai ɓaci, kika ga ya fara, sai ki daka tsalle ki koma baya, sai a zauna lafiya. Amma a lokacin da mutum zai faɗa, namiji ya ce shi baya son wannan abin, ke kuma ki ce wai lalle shi kike so, ya za a yi a zauna lafiya? Kuna bani mamaki, mu 'ya'yan zamani ne, akwai dama da yawa na wanda ya kamata mu bi mu faranta wa mazajen mu rai, amma ba ma yi. Saboda haka da Allah a taimaka wurin kwantar ma maza da hankali, domin idan ba a kwantar musu da hankali kuma hankalin ku ba zai kwanta ba. Mu kuma muna nan muna iya bakin ƙoƙarin mu mu ga mun ba ku shawarwari masu kyau. Jama'a masu kallon mu, a huta lafiya, sai kuma gobe da Allah mai kowa mai komai ya kai mu.